Assalamu alaikum ‘yan uwa masu albarka, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan bidiyo na weekly update na Metaverse a wannan mako. In wannan ne lokacinka na farko zuwa wannan channel ɗin, zaka iya kira na AB. Na yarda cewa harkokin shirye-shirye da tsare-tsaren da cryptocurrency ke gabatarwa su ne za su jagoranci wannan lokacin da muke ciki. Wanda hakan yasa nake iya bincike na domin in haɗa muku rahotanni masu hujjoji in kawo muku akan harkokin da suka shafi cryptocurrency, tokens, news, reviews, update, NFT da ma sauran harkokin da suka shafi arbitrage trading. Don samun wasu shirye-shirye, tsare-tsare da ma upgrades da wasu project da ke ƙarƙashin Metaverse da GameFi sectors ke gabatarwa, ku kasance da mu kamar haka. Kafin in ci gaba, I want to make something clear for you all. This video is not by any means financial advice. Barkamu da sake kasancewa da ku a wani weekly update na Metaverse and GameFi sectors, inda muke ci gaba da sanya ido mu ga me ke faruwa a gefen bangaren Metaverse da kuma GameFi sectors baki daya. Ta bangaren su Bitcoin, mun ga a small bounce back kusa da $33,000, inda kuma a bangaren Metaverse ba su yi ƙasa sosai kamar yadda sauran cryptocurrency suka faɗi ba a wannan satin. Sandbox shine Sand token ya sake kasancewa a cikin labaran wannan satin. Yana kusan 40% daga monthly low of $2.70 to support the podium. Yanzu wannan ya zo alongside Snoop Dogg yana releasing don sabon NFT ɗinsa. Avatars na Snoop asset kuma za a iya amfani da su a cikin Sandbox. As daga baya dai a wannan ranar, Sandbox sun sanar cewa za su kulla partnership da babban major label Warner don kawo shirye-shirye da kiɗe-kiɗe har ma da raye-raye a cikin ɓangaren Metaverse a gefen Sandbox kenan. Decentraland Mana kuma sun ƙara ƙarfi daga low kusan $8 kuma can be set to pass the 2.60 USD idan yanayin trajectory ya ci gaba. Axie Infinity AXS, however, ba su nuna wannan halin hopeful behavior ba, kuma suna ci gaba da bouncing a yanzu. Duba da wannan bouncing ya zo da ci gaba mai ban sha'awa a cikin duniyar Metaverse. Duk wa'annan na iya bawa da gudunmuwa ga ci gaban da muke gani a 'yan kwanakin nan da suka gabata. An hana application na Bitcoin Spot, sannan kuma kamfanin kula da amincin kadara ya tabbatar da amincin ETF guda takwas. ETF za ta samar da kuɗaɗen da suka dace da ayyukan kamfanonin da kuma ma kuɗaɗen da suka shafi ayyukan wannan tasha. Kafin mu yi farin ciki sosai ko yaya, SEC ta kasance tana bouncing back, tana ci gaba da punishing na ETF daban-daban na cryptocurrency game da waɗanda suka fito daga Fidelity, musamman 'yan kwanakin nan da suka gabata. An hana wani application na Bitcoin ETF Spot bisa dalilin cewa ba a yarda da shi ba, haka kuma ba a yarda da isasshen hujjoji na yadda fraud ka iya kasancewa ba, in ji SEC ɗin. Wannan ya ce, "Ina tsammanin abun farin ciki ne ganin cewa Metaverse na samun spot don bayar da garantin karɓar kuɗaɗen. Don bayar da garantin karɓar kuɗaɗen." A wani labarin kuma, Sandbox ɗin sun bullo da wani shiri nasu na 50 million USD Accelerator Program tare da haɗin gwiwar kamfanonin kula da dabbobi. A cikin shekaru 3 masu zuwa, Accelerator Program ɗin zai samar da hannun jari har guda 100 a Metaverse Pro. Animoca ta daɗe a bayyane game da hangen nesanta na buɗe wani abu mai ma'ana, kuma tana kamar cewa tabbas suna sanya dukiyoyinsu a inda ya dace. Yanzu kuma abin da na samu more exciting a game da wannan shine cewa ana ci gaba da development na Sandbox Metaverse da ma asalin Ethereum ɗin wanda Sandbox yake a kai. Manufar shine a yi developing da mafi sanorar ecosystems a ƙasa-ƙasa, kuma ba kawai taimakon kuɗi ba ne. Shirin zai haɗa da jagoranci da kuma sauran hanyoyin taimako. Dangane da Sandbox ma, su ne masu haɗin gwiwa da COO Sebastian Borgia. Mun ga mutane suna son fara kasuwancin kansu a cikin Metaverse ɗin, kuma ba ma da takamaiman kuɗaɗe ko tushen tallafa musu yadda ya kamata. Ko yaya, the most exciting and significant development a wannan mako sun kasance mai muhimmanci akan fasahar Leviathan yana cewa kamar haka: "Da kyau, wannan babbar tambaya ce, amma ina da kasuwanci da nake gudanarwa a ɓangaren innovation a yanzu. Muna da aikace-aikacen kayan aikin AR sama da 14,000 a cikin shagunan Apple Store da ke ba da ƙwarewar AR da ke ba wa miliyoyin mutane ban mamaki." Ya ci gaba da cewa, "Sabili da haka, muna ganin dama da yawa a cikin wannan space ɗin, kuma muna ƙara saka hannun jari pretty a kaya masu kyau." A halin yanzu kuma, shahararren metaverse da mai ba da shawara na NFT da DJ Steve Aokiverse sun ba da shawara a kan shirye-shiryen. Aoki ya kasance mai tallafawa NFT na tsawon lokaci, shi kansa kuma mai tara kaya ne na irin CryptoPunks, har ma yakan ba da sanarwar dabarun kasuwanci kala-kala tare da haɗin gwiwar famous artist Todd. Aoki ce ƙungiyar da ta keɓance da tikitin mambobin ɗaukar nau'ikan masu riƙe da tashar NFT. Hakika, ga dukkan alamu, Aokiverse wani ɓangare ne web ga mawaƙa da kuma masu zane don neman ƙarin support na masu amfani da cryptocurrency da ma NFTs baki ɗaya. Kamar yadda za ku ga, outpouring of exciting ko ta yaya, na yi ƙoƙarin adana mafi kyawun labari a ɓangare na ƙarshe. OpenSea suna gearing up wani don salon shiga Jane da aka abanta Wong, sanannen gwanin haka ne kuma mai rubutun ra'ayin yanar gizo wanda aka sani sosai don kamar Twitter da Facebook a farkon makon da ya gabata. Hotunan allo suna a bayyane buɗe duba da cewa kamar suna tallafawa samar da Solana Wallet Phantom da kuma listing Salon, ɗaya daga cikin abubuwan da aka tallafa musu. Salon NFT yana yi ƙasa, tafin ƙafa da kuma makarantar kimiyya a Notary. Idan an samar da mafi yawan waɗannan abubuwan akan mafi yawan amfani da NFT a rayuwa, wannan na iya nufin abu ɗaya kawai akan tarin farashin irin waɗannan abubuwan. Bisa la'akari da wannan, a bayyane yake ganin cewa menene ci gaban wannan yankin na metaverse. Duka-duka anan muka zo ƙarshen rahotannin abubuwan da ke faruwa a duniyar metaverse na wannan makon kenan. Ina so in ji daga gare ku, shin akwai buƙatar mu ƙara wani bidiyo duk sati akan abin da ya shafi metaverse da kuma GameFi sectors? Na bar ku lafiya. Naku AB Tech and Crypto. I always wish you all the best.